An waye gari wani shugaban ƙasa zai zauna, wani ya dinga zaginsa, yau ya zage shi, gobe ya zage shi, jibi ya zage shi, kaga shiru ba. Ana yin haka? Akwai wani gwamna a ƙasar nan wanda yau wani zai shiga lasifika ya ci mutuncin sai zage shi yau, gobe ya sake yi, jibi ya sake, a ƙyale shi? Akwai wani sarki da zai zama a ƙasar nan yau wani ya shiga ya zage shi, gobe ya zage, kowa ya abin da ya ga dama, wanda addinin nan ya hana wani ma ya shiga ci mutuncin wani. Kai karabutun ɗan ƙasa ma da ba kowa ba, dokar ƙasar da dokar addini ba ta yadda a bar wani ya ci mutuncinka ba. To sannan an wuce wannan, yanzu an kai ga mahalicci subhanahu wataala, a yi masa, a yi wa Rasulullahi, a yi wa Ahlul Baiti, a yi wa sabon annabi, duk ba tsira ba. Ni kuma ne tunani na ga cewa ni ban ga an waye gari shikenan kawai sai manzon Allah da sahabbai da Ahlul Baiti aka rena, su ne bilis. Kowa za a taba an dai ba wannan ba, shikenan a je a masa abin da za a masa. To abin da muke tsoro shine idan abin ya ci gaba da tafiya a haka, mutane fa za su ɗauki doka a hannunsu, wanda na ga alamar yanzu an fara yin haka. To ni da abin da nake tabbatarwa, idan aka bar lamarin nan ya kwaɓe aka ci gaba da haka.